من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين، سيدنا ونبينا وسيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Sunana Jamila Abdulaziz Ayagi. Insha Allah a wannan rana za mu ɗan tattauna akan matsala ta auratayya, ma'ana wani mutum ne ya kamata namiji a ce ta aura, kuma wace mace ce ya kamata a ce namiji ya aura. Babu shakka wannan tambaya, akwai wani bawan Allah ya taɓa zuwa ya samu Sayyidina Hassan, yake tambayar sai ya Sayyidina Hassan, na kasance ina da yawa, kake ganin zan baiwa? Sai yake cewa zawwija liman yattaqillah, wato ka aurar da ita ga wanda yake jin tsoron Allah. Fa innahu in ahabbaha amsaka, domin in ya zama ya so ta zai riƙe ta hannu biyu. Fa in abgadaha, idan kuma ya kita, lam yazlimha, ba zai zalunce ta ba. A nan abin da ake nufi, abu ne sananne cewa da dama zaka ga an yi aure na soyayya, amma da an yi auren sai ga an dan samu matsala, ko namijin ya ji ya tsani ita matar, ko ita matar ta ji ta tsani mijin. Idan aka yi rashin sa'a ya zamto namijin ba mai tsoron Allah ba ne, sai ya dinga zaluntar ta. Amma idan ya zama mai tsoron Allah ne, ko da ya ji baya santa, to ba zai zalunce ta ba. Shi sa sai na Hassan ya ba wannan bawan Allah wannan shawara. Sannan bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai shawarwari da ya baiwa ma'aurata. Ya baiwa ɓangaren iyaye maza, ya bawa ɓangaren mata, ya bawa ɓangaren maza masu neman aure. Ta ɓangaren mace da kuma ɓangaren iyaye, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan wanda kuka yarda da addininsa da mutuncinsa ya zo muku, to ku aura masa. Wa illa, idan ku ba haka ba, takun fitnatun fil ardi, fitina za ta bayyana a ban kasa mai girma, ko fasadun kabir, da barna wacce take mai girma. To kun ga wannan hadisi, Annabi alaihi salatu wasalam bai ce idan mai kuɗi ya zo ku aura masa ba, bai ce idan ɗan gaye ya zo ku aura masa ba, bai ce kaza kaza, sai ya gabatar da me? Sai ya gabatar da cewa wanda kuka da mutuncinsa da addininsa ya zo muku, ku aura masa. Sannan ta ɓangaren mace, shi namiji, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara, akwai wani hadisi da mutane suke masa gurguwar fasara, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa tunkahul mar'atu li arba'in, wato ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: saboda kyanta, saboda addini, saboda wato ainihin darajarta, saboda kuɗinta, saboda addininta. Wasu sai suke ganin kamar Annabi umarni ya bayar. A'a, shi manzo Allah labari ya bayar. Umarnin da ya bayar cewa yi wato ainihin fa alaika bi zati din, na umarce ka da ma'abociyar addini, shine shi manzo Allah umarni ya bayar. Ta riba ta daka, sai hannunka ya albarka. To matsalar da muke ciki yanzu, waɗannan shawarwari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ɓangaren iyaye sun ajiye shi a gefe, ɓangaren maza sun ajiye shi a gefe, ɓangaren mata sun ajiye shi a gefe. Ta ɓangaren namiji, da zarar namiji ya yi yunƙuro yana neman aure, abin da yake fara zuwa zuciyarsa ya samu kyakkyawan mace, fara, doguwa, siririya. Wannan shine abin da mafiya yawan maza suke a kansa. Abin da nake nufi, wato kamar kashi 10 daga cikin 100, to za ka samu kashi 8 ra'ayinsu a ce su samu doguwar mace siririya fara, shine abin da yake zo musu a matakin farko. Babu ruwansu da abin da ya shafi lamari na addini. Wanda Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa iyyakum wa khudara iddiman, wato na hane ku da furen juji. Furen juji wani fure ne da yake fitowa mai kyau akan bola, yana da kyan kallo, amma dabba ma idan ta ci sai ta mutu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na hane ku da furen juji. Sai sahabbai suka ce menene furen juji ya Rasulullah? Sai ya ce almar'atul hasana'a biman bata su, wato kyakkyawar mace amma a mafita wacce take ba mai kyau ba. Saboda haka sai an tantance, sai an tantance. Akwai hadisi na Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa ikhtaru lirribikum, wato ku zaɓar wa iyalin inda za ku zuba maniyu, domin fa inna irqa dasas, domin ita jijiya aba ce mai naso. Sai ka ga wato ainihin jijiya, sai ga yaro an haife shi ya naso kakansa na biyar ko kakansa na shida. Saboda haka ake buƙata a tantance, a yi bincike idan za wato ainihin a auri namiji ko kuma a auri mace.
Sai ka gama.
Na?
Eh, ai za ka yi addu'a, ka yi sallama, ka ce a zama takaita da sauransu.
Yau wato shi.
Pick up.
Yau wato wannan shine abin da ake buƙata mutane su mai da hankali a kai.
Kada ka ce sai kyakkyawan mace dole. A'a, mai addini idan ya so, idan kyan ya goyo daga baya, to wannan ya zama a lamba ta biyu ko lamba ta uku ko lamba ta huɗu. Amma kada ka yadda ka ce lamba ta farko da za ka ɗauki mace kai kyakkyawa kake nema. Idan ka haka, a gaskiya ka saba sunna ta Annabi alaihi salatu wasalam, kuma auren ba lalle ya zama ya albarka ba. Domin fasara wancan hadisi da na faɗa, Annabi alaihi salatu yana cewa duk mutumin da ya auri mace saboda kyanta, to Allah sai ya gada masa talaucinta. Duk mutumin da ya auri mace saboda kuɗinta, Allah sai ai sai na farko, duk mutumin da ya auri mace saboda kyanta, Allah sai ya gada masa muninta daga baya. Duk mutumin da ya auri mace saboda dukiyarta, sai Allah ya gada masa talaucinta. Saboda haka babban abin da ake buƙata, wancan da aka faɗa, wato ainihin shine ya kamata mutane su mai da hankali akai: nagarta, a ba addini da kyakkyawar ɗabi'a, saboda abu ne na ibada, ba abu ne na ƙirƙirar banza ba. Wannan shine a taƙaice. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu a cikin wannan lamari kuma ya dora mu akan daidai, ya ba mu wato ainihin mata na gari, mazan ma su ma Allah ya ba su, bayan matan ma su ma Allah ya ba su mazaje na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.